Fito da shi, wai za a sayar da hannun jarin manya-manyan jami'o'in ƙasar. In aka sai da hannun jari, jami'a ta zama ta 'yan kasuwa. Za sai abin da suka ga dama suka sa kuɗin registration. Sai abin da suka ga dama suka sa kuɗin da za a riƙa biya na makarantar. Kuma da zaran irin wannan ya faru, in ba Allah ya kiyaye ba, tunda mafi yawancin arewacin ƙasar an talautar da mutane, to wasu ne wa'inda yake ba mu ba za su sai hannun jari, kuma su sa kuɗin da suka ga dama a harkar karatu. Wannan ya kamata shugabanninmu da ke majalisar dokoki, shugabanninmu da ke sanatoci a ƙasa su dubi wa'innan bayanai da idon basira, su duba su gani. Arewacin Najeriya an wayi gari mafi yawanci yanzu yaro ɗan shekara 30 ma ya san ruwan famfo? Bai san ruwan famfo ba. Ɗan shekara 30 bai san labarin ruwan famfo ba. Sai dai in Allah ya ƙaddara a gidansu ko a maƙwabtansu an gina bohol, ya ga ruwa na tsirarowa a jikin famfo, to kila ya ba da labari ya ce wannan ruwan famfo ne. Amma mu mun san ba ruwan famfo ba ne. Yanzu ina ruwan famfon gwamnati wanda irin lokacin su mai girma gwamna Ɗangiwa Umar, wanda aka ce ba a taɓa samun gwamnan da ya wayarin aikin ruwan famfo a jihar Kaduna ba kamar shi, tsohuwar jihar Kaduna ma, wadda ta haɗe Kaduna da Katsina. Ba maganar ruwan famfo, ba maganar wadataccen wutar lantarki. Ta wannan dalili gaba ɗaya duk kamfanoninmu suka ruguje, domin kamfanonin nan ba za su gudana ba in babu ruwan famfo, babu wutar lantarki. In kullun diesel za a saya a kamfani, kullun ruwa za a sawo, yaya ma za a yi kamfanin ya ɗore koko ya tafi? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man yassara ala mu'sirin, wanda ya sauƙaƙa ma wanda yake cikin tsanani, yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah, Allah zai sauƙaƙa mai a nan duniya kuma Allah ya sauƙaƙa mai a lahira. Wata baiwar Allah, kishi ya koro ta, sai ta zo gindin wata rijiya, ta samu ragowar ruwa a guga ta sha ta ƙoshi. Kafin ta bar gurin sai ga wani kare ya zo yana lasar taɓo. Ta ce babu shakka abin da ya koro ni na ƙishi shi ya koro karen nan. Ta cire ɗan kwalinta, ta ƙara ɗaurawa a jikin igiyar guga, ta zura ta ebo ruwa, ta shayar da karen nan ruwa. Tana shayar da karen nan ruwa kamar yadda hadisin ya nuna, ya ce, ta ce abin da aka ce baiwar Allah nan karuwa ce. Ta wannan dalili Allah mai girma da ɗaukaka ya gafarta mata zunubanta, saboda ta shayar da kare ruwa. To ina kuma ga wanda zai shayar da mutum ruwa, ko ya ciyar da shi abinci, ko ya taimake shi ya rayu rayuwa ingantacciya.
To yau irin rayuwar da muke a kai a yau, akwai wasu abubuwa da aka ce shugabannin al'umma su karewa mutanensu. Na farko, in kana shugaba, ka yi ƙoƙari ka karewa mutanenka mutuncinsu. In an ce mutuncinsu, tun daga zagi ko duka ko dunguri ko wani abu mai kama da wannan, kar ka bari kana shugaba a yi matalakanka. Ka tsare matalakanka wa'innan abubuwan. Bare kisa, yau an wayi gari kashe ɗan adam a Najeriya ya fi sauƙi ma fiye da kashe kaza. Ga kashe-kashe nan daban-daban wanda yake ta faruwa, kuma akan wannan ya kamata malamai su dira zuwa ga masu mulki su ci gaba da faɗakar da su da luratar da su illar abin da kashe-kashen nan da zubar da jini yake kawowa, don mu gudu tare mu tsira tare. Na biyu, mai mulki ya tsarewa talaka hankalinsa. Kayayyakin mayen nan da ake shigowa da su cikin ƙasa, hukuma ta sa ko'ina a tare, duk daga NDLEA nan an sa, amma ai ba a nan take ba. Yanzu in aka ce yau masu bincike su NDLEA ɗin za su shigo nan Rigacikun misali, su bincika masu sayar da miyagun ƙwayoyi, to jami'an tsaron da masu mulkin ne za su nusar da masu kemis ɗin cewa to ku ɗan kawar da wasu 'yan abubuwa in akwai na damuwa, domin mun ji labari NDLEA da sojoji da 'yan sanda joint patrol ne za su shigo su yi bincike, in akwai ɗan wani abu na damuwa a kemis ɗin a ɓoye shi, saboda shi wanda yake sai da wa'innan kayayyaki miyagu yakan ɗan ba da abun goro ga mai unguwa, misali na yi, kila ma yana badawa ga dagaci, misali na yi, kila ma yana badawa ga ainihin jami'an tsaron da ke kula da wannan yankin, misali na yi. To nan da nan sai a luratar da su, ku yi ƙoƙari fa ku kauda wani abun damuwa, za a shigo bincike. To hukuma ta tsarewa mutane hankalinsu. Na uku, ta tsare masu dukiyarsu. Da ɓarawan zaune mai sayan kayan sata, da ɓarawan tsaye wanda yake yo satar, duk ya kamata a ce hukuma ta kame hannun shi daga wannan. To da zaran irin waɗannan ɓarayi da 'yan 419 suna ba irin waɗancan mutane da na ambata nasu kasan, kana ji kana gani ɓarawo ko ɗan 419 zai shiga gabanka, ma'ana zai ɗauke kayanka ko zai maka siddabaru da kuɗinka ko da kayanka. Ana ji ana gani yana yawo, amma gwamnati ba za ta kama shi ba.
Saboda me? Saboda su ma ya ɗebi nasu kasan ya ba su. To Alaramma, ko shine zancen Allah mai girma da ɗaukaka da yake cewa wa iza aradna.
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Allah ya ce wa iza aradna an nuhlika qaryatan, wa idan muka yi niyyar halakar da alƙarya ko ƙasa ko gari, sai mu sa muturafuha, manya-manyan shugabanni masu jin daɗin ƙasar, sai su zaman fasikai azzalimai. To da sun zama haka, fa haƙƙa alaiha hal ƙaulu, to sai zancen Allah mai girma da ɗaukaka ya tabbata a kan su, fadan marnaha tadmira, sai mu rusa ƙasar rusawa. To idan al'amari ya lalace, to hakan yake faruwa. Saboda haka sai a tsarewa mutane wa'innan abubuwan na faɗi uku, kuma an tsare masu nasabarsu, dangantakarsu. Kada alƙalai su riƙa bari ana yin aure idda bata ƙare ba. A ɗaurawa mace aure kuma mijinta, kamar yadda yake faruwa, mutum ya yi rikici tsakanin shi da matar shi, ya sake ta saki ɗaya bisa misali, ya zo ya yi biko ɗaya, biyu, uku, a ƙi ba shi izini ta koma, sai ma wani malami fatawa ya ce, ka ce ka mai da matarka, ba kai ka sake ta saki ɗaya ba? Eh, ni ne. Misali na yi, zai faɗi haka. To ka ce ka mai da ita kuma ta maidu, amma duk da haka iyayenta su ce ba za ta koma ba, kuma idan ta yi wata 3 a gida a zaune su ɗaura mata aure da wani. Kaga sun ɗaura mata aure da auren wancan mijin na baya. Kuma a je wancan magana ta biyu da suka ce ma aure har a hayayyafa kuma babu aure. To duk akwai ire-iren wa'innan abubuwa. Gaba ta uku a hadisin, afwan, kuma a karewa masu mulki su karewa mutane addininsu. In an ce addini, inna dina inda Allahi al-Islam, addini a gurin Allah musulunci. To sai aka wayi gari babu wannan, ba wannan kariyar. Yanzu wa'innan abubuwa guda biyar, kulliyatul hams ɗin nan, kamata yi kullum yanda ƙasar nan abubuwa yake faruwa, to kullum a ce malamai masu wa'azi, malamai rabbaniyun, su miƙe su dira akan wa'azi akan wa'innan abubuwa, shugabanni su gyara. Ya ku shugabanninmu, Allah ya ɗora muku amanar ku karantar da ku tsarewa mutane dukiyarsu, ku tsarewa mutane hankalinsu, ku tsarewa mutane mutuncinsu, ku tsare masu addininsu, ku tsare masu nasabarsu. Ai ta kawo hujjoji da dalilai da misalai. To wannan ɗin yana nema ya gagara. Sai ta bakin Bahaushe, inda jima tafi sauƙi, nan inda fata tafi sauƙi, nan ake mai da jima. Sai a wayi gari sai a dira akan talaka shi kaɗai, ana faɗin abin da ya shafe shi, amma abin da ya shafi masu mulki ba za a dira a kansu ba.
Allah shi kare mu. Gaba ta uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah, wanda duk ya rufawa musulmi asiri, to shi ma Allah ya yi alkawarin zai rufa mai asiri a duniya kuma zai rufa mai asiri a lahira. Sai Allah ya ƙaddara kasan sirrin wani ɗan uwanka musulmi na wani abu da yake yi mara kyau, amma kai kaɗai ka sani. Allah mai girma da ɗaukaka ya san abun, kai kuma ka sani, amma sai ka rufa mai asiri, baka tona mai asiri akan abin ba. To ta wannan dalilin kai ma Allah ya yi alkawarin zai rufa maka asiri a duniya kuma zai rufa maka asiri a lahira. Wannan ita ce gaba ta uku a cikin hadisin. Ana so musulmi ya zama tufafin musulmi ɗan uwanshi wajen rufin asiri, wajen rufe asiri, wajen taimakon juna da ainihin abubuwa wanda wannan ɗin shine ‘yan uwantaka ta addinin musulunci. To amma al'amarin a yau a tsakanin al'ummar musulmi ba haka yake ba. Wani ji yake ya ji wata ƙazanta da wane yake yi, bai ma bincika ya tabbatar ba a shar'ance, kamar yadda Allah ya yi umarni, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Bai ma bincika ya ji ba kamar yadda shari'a ta umarni a bincike. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wa'inda suka yi imani da Allah, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan wani fasiki ya zo maku da labarin da a ƙarƙashin labarin akwai ɓata mutuncin wani, to fatabayyanu, ku fara yin bincike ku tabbatar da abin da ya faɗi ɗin gaskiya ne. Shi yasa a wata ƙira'ar aka ce fata sabbatu, ku tabbatar da abin in kun yi bincike. Me yasa aka ce ku yi bincike ku tabbatar? Bi ma'ana Allah tusibu qauman bi jahalatin wa tusbihu ala ma fa'altum nadimin, don kada ku gogawa mutane kashin kaji, ku je ku maƙala wa mutane laifi, kuma ku wayi gari akan abin da kuka faɗi ɗin nan kuna masu nadama. Wannan ita ce gaba ta uku a hadisin. Ah, to ko shi ne wani zance hadisi da aka fitar daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ati alan nasi zamanu, wani zamani zai zo ma mutane, la yabqa min al-islami illa ismuhu, ba abin da zai saura daga musuluncin musulmi sai sunan musuluncin kawai. Wala min alquran illa rasmuhu, shi ma alqur'anin ga alqur'ani qur'ani, amma rubutun ne, dan masu karatun alqur'anin ba sa jin abin da alƙur'anin ya faɗi domin ba sa aiki da shi.
Masajiduhum yawma idhin amira, masallatan wa'innan mutanen a wannan lokacin an ƙawata masallacin da shimfiɗu da fitulu. Wa hiya kharabun min alhuda, amma babu shiriya a masallatan, ba karantarwar addini. Ulama'uhum, malamansu na wannan zamani, sharru man tahta adimis sama, su ne mafi sharri na abin da ke ƙarƙashin sama. Minhum kharajatul fitna wa fihim ta'udu, daga wajensu fitina ke fitowa kuma wajensu fitina take komawa. Kaji wani zance kuma. Fitinar daga wajensu take. Yanzu ɗazu nake faɗi, na ce maimakon malaman su dira akan masu mulki, yanzu ai duk asalin fargiman nan da ake yi a Najeriya kan abu ɗaya ake rigiman nan. Karka daɗa karka rage, janye tallafin nan da aka ce an yi. Bahaushe ya ce baki shi ke yanka wuya. Rana ɗaya ana gama rantsar da shugaban ƙasa ya ce ya janye tallafin man fetur. Tun daga ranar aka shiga fitinar da aka shiga a Najeriya. To yau inda zai ce kai na mai da tallafin nan, magana ɗaya zai yi shi kenan duk an gyara ɓarnar. Magana ɗaya tak ya ce kai daga yau na mai da tallafin man fetur ɗin nan. Shi kenan sai ka ga walwala da wadaƙa. To yau kana talaka a Najeriya, rashin lafiya ya kama ka ka je asibiti. Kana zuwa farko za a yi maganar kuɗin kati. Ba ma za a fara likita ma ba zai fara taɓa ka ba, kuɗin kati za a fara magana. Ana maganar kuɗin kati sai kuma a gangaro kan maganar kuɗin gado. Sai ka biya. Bayan an yi maganar kuɗin gado sai kuma a zo kan awo. Za a auna jini, za a auna fitsari, za a auna bayan gida, za a auna temperature ɗin jikinka. Kana da shuga ko baka da shi, kana da hawan jini ko baka da shi, kana da ulcer ko baka da ita. Yo kowa ma a wannan tsakanin ko baka da ulcer ba sai ka yi ba. Wannan yunwa da ake ciki, yaushe za a yi maganar rashin ulcer a jikin mutane? Shine ulcer da hawan jini da ciwon zuciya ma, don takaici ma sai ya kama ka a halin da ake ciki. Ƙasa mai arziki irin wannan, to bayan an gama wa'innan aune-aune, ka biya kuɗin kati, ka biya kuɗin gado, wa'innan aune-aunen da ne ambata, ƙaranci kada ka kai nesa, ƙaranci ai maganar 25,000. Kowa ne yake da 25,000 ɗin? Sannan a zo a yi maganar magungunan da za a rubuta. Za a rubuta magunguna iri kaza, masu asibiti suke to muna da iri kaza, mu nan kaza muke saidawa, saura guda uku kuma ba mu da shi, a je kemis a cikin gari a sawo. Ko kai ma mara lafiya abinci kawai a halin da ake ciki yau, a ce mara lafiyanka yana Barau Dikko misali, ko yana asibitin Dutse misali, ko wani asibiti na kuɗi, kana riga cikin ka ce kullum za ka kai mai abinci sau biyu ko sau uku, wannan kaɗai kurin ya ishe ka aiki a halin da ƙasar take ciki. To sai aka wayi gari duk ba wa'innan abubuwa. Kawai yau shugaban ƙasa ya mana alfarma ya ce kai na dawo da tallafin nan, Kawai shikenan ba. Kuma ta dalilin janye wannan tallafin da aka yi, ba ƙananan maƙudan kuɗi ake tarawa ba.
ألم يعلم بأن الله يرى.
Wai shin ba su san Allah yana ganin wa'innan abubuwan ba duk da ake yi? A ƙarshe, saboda lokaci, bari in ƙare gaɓoɓin hadisin. Gaba ta huɗu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahu fi aunil abd. Allah yana nan akan taimakon bawansa, ma kana al'abdu fi auni akihi, matuƙar shi ma wannan bawan yana taimakon ɗan uwan shi. Wallahu fi auni al'abd. Allah yana nan akan taimakon bawa matuƙar shi ma wannan bawan yana taimakon ɗan uwan shi. Addinin Musulunci addini ne na mu'awana, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa.
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
Allah yana
واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Allah yana so mu riƙa taimakekeniya tsakaninmu. Inda na gaza ka taimaka mun, inda ka gaza in taimake ka, shine mu'awana. A riƙa taimakekeniya da juna. To sai aka wayi gari duk babu wa'innan abubuwa. To ya za a yi mu zauna lafiya da irin wa'innan? To wannan ita ce gaba ta huɗu, in ban kuskuren fahimta ba. Gaba ta biyar, wa man salaka ɗariƙan yaltamisu fihi ilman, wanda duk ya bi wata hanya ta neman ilimi, ilimin nan na addini ne wanda zai koyar da kai addininka, ko ilimi ne na sana'a wanda za ka nemi abin da za ka rayu a kai, kuma ka samu hanyar bauta ma Allah da taimakon ‘yan uwanka. To wanda duk ya bi wata hanya yana neman irin wannan ilimin, shi ma sahalallahu lahu bihi ɗariƙan ilal janna, to Allah zai hore mai ainihin hanyar da zai bi har ya shiga aljanna da wannan ilimin da yake nema. Saboda haka Musulunci yana buƙatar a nemi ilimi. Ilimin nan, a nemi ilimin addini, a nemi na sana'a. Gaba ta shida, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, wa majtama'a qaumun fi baitin min biyutillah, babu yanda za a yi mutane su taru a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, ma'ana masallaci. Yatluna kitaballah, su zauna suna karanta littafin Allah Alƙur'ani, wa yatadarasunahu bainahum, kuma su riƙa ƙoƙarin neman fahimtar abin da Alƙur'anin ya karanta tsakaninsu. In dai suna haka, illa nazalat alaihim as-sakina, face sai natsuwa ta sauka akan wa'innan mutanen. Dubi yanda muke zaune cikin natsuwa a cikin masallacin nan tun daga idar da sallar asubahi har zuwa yanzu, babu wanda yake cikin damuwa, kowa yana cikin natsuwa, yana sauraren me Allah ya ce, me Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce. Wa gashiyatuhumur rahama, kuma sai rahama ta lulluɓe wa'inda ke gurin. Wa haffatumul mala'ika, kuma sai mala'iku sun zo sun lulluɓe gurin gaba ɗaya. Wa zakarahumullahu fi man indahu, kuma Allah ya ambaci wa'innan mutane cikin wa'inda yake tare da su.
Wannan ita ce gaba ta shida a hadisin. Gaba ta bakwai a hadisin, wa man baɗa bihi amaluhu, wanda duk aikin shi ya daƙile shi, alƙiyama ta tsayu sai aikin shi ya daƙile shi bai iya shiga aljanna ba, lam yusri bihi nasbuhu, to dangantaka shi da shi ɗan gidan malam wane ne misali, ko ɗan gidan annabi wane ne misali, ko ɗan gidan shehi wane ne misali, to wannan dangantakar ba za ta kusantar da shi ya shiga aljanna ba. Magana ce fa daga bakin as-sadiqul masduq. Wa man ba da bihi amaluhu, wanda duk aikin shi ya daƙile shi, aikin bai kai shi aljanna ba, lam yusri bihi nasbuhu, to dangantaka shi da wani ba za ta kai shi aljanna ba. Mutane sun ɗauka Allah abokin wasansu ne, shi yasa suke ma addinin musulunci hawan feda. Saboda haka kowa sai ya zo ya faɗi, a'a, kowa sai ya zo ya faɗi abin da ya ga dama da sunan addini. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kira taron Qurayshawa a bayan gari, ya ku bani Hashim, ya ku bani Abdul Manaf, ya dingi kiran baɗanoni, wato ci abin nan Qurayshawa dangi dangi, kabila kabila, aka taru. Yace yanzu idan na gaya muku a bayan dutsen nan akwai mahara sun kawo mana hari za su yaƙe mu, a gaskata mu? Suka ce ƙwarai ɗan uwa mai alkhairi, ɗan ɗan uwa mai alkhairi, ai tun da muke da kai ba mu taɓa tuhumar ka akan ƙarya da ƙarya ba. Ya ce to ni manzon Allah ne zuwa gare ku, ya ku bani Hashim, ku nemi yanda za ku kai kanku zuwa ga Allah da ibada. La uguni ankum minallahi shay'a, wallahi ba zan iya amfana ku da komai ba idan alkiyama ta tsayo. Ya dingi kiran ɓangarorin har ya zo kan Safiya, ya ce ya ke Safiya gwaggon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, nemi hanyar da za ki bi ki bauta ma Allah, ki tsaya tsayin daka, ki kaɗaita Allah da bauta, kuma ki nemi kusanci da Allah, amma ina tabbatar maki la uguni anki minallahi shay'a, ni ba zan iya wadatar da ke da komai ba a gurin Allah. Ya dawo ya ce ya Fadimatu binti Muhammad, ya ke Fadima ‘yar Muhammadu, salini min mali ma shi'iti, duk abin da kike so ki tambaye ni na dukiyata, tambaye ni in baki, amma idan alkiyama ta tsayu la uguni anki minallahi shay'a, wallahi ba zan iya wadatar da ke da komai ba a gurin Allah idan alkiyama ta tsayu. To kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wannan, sannan kai ka tsaya ka ce wai kana gadara da wani a ranar tashin alkiyama, ka ce wai kana gadara da wani wai zai shigar da kai gidan aljanna bi gairi hisabin wala iqabi, ba hisabi ba uquba, kuma ka yadda. Kuma ga abin da manzon Allah ya gaya ma gwaggon shi Safiya, ga abin da manzon Allah ya gaya ma ‘yar shi Fadima. A ka rudi kanka. Ba Allah ya buga ni mana misali ba da wasu annabawa guda biyu, a ƙarƙashinsu akwai wasu mataye guda biyu, kana ta tahta abdaini min ibadina salihaini.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
To in baka gane karatun ba, ga wani zancen, wa daraballahu masalan lillazina kafaru, ga wani misali da Allah ya buga akan waɗanda yake kafirai. Su wane ne? Imra'ata Lut da imra'ata
كفروا امرأة نوح وامرأة لوط.
Da matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lutu. Sai Allah ya ce kana ta abdaini min ibadina salihaini, suna ƙarƙashin wasu bayin Allahnmu na ƙwarai, fa khanatahuma, sai suka ha'ince su. Saboda haka falam yuguniya anhuma min Allah shay'a. Zaman matar Annabi Nuhu da mijinta Annabi bai amfane ta da komai ba. Zaman matar Annabi Ludu da mijinta Annabi Ludu bai wadatar da ita komai ba. Faƙila da hulan nara ma'addakili, aka ce to ku shiga wuta tare da masu shiga. Don baka gane wancan misalin ba, wannan ma baka gane ba. Matan annabawa guda biyu su rayu tare da annabawa, su matan a kai su wuta, annabawan su tafi aljanna, kai kuma ka dogara da wani ya ce wai zai shigar da kai gidan aljanna salin alin bigairi hisabin wala iqabin, kuma ka yadda da wannan? A kana da taɓin hankali koko? Ta bakin wata baiwar Allah, Farida Waziri, wadda ta taɓa riƙe EFCC, Allah ya saka mata da alkhairi, ta ce ita tana ganin nan gaba ya kamata duk wanda za a ba shugabanci a Najeriya a riƙa ɗan auna ƙwaƙwalwar shi a gaya take ne. Aka ce mata saboda me? Ta ce ita gani take kamar in mutum ya zama gwamna ko shugaban ƙasa a Najeriya ko minista, akan ɗauke mashi kanshi ne na asali a aje a nan, sai a ɗauko mashi wani kan banza a ɗora mai, sai ya gama mulkin a dawo mai da kanshi na asali, sannan ya nadama abin da ya a mulkin. Ba abin da yake faruwa kenan ba yanzu. Mutum ya taɓarna, sai ya gama mulkin kuma ya zo ya ta cizon ɗan yatsa, irin nadamar ‘yan wuta: alam ya atikum nazir, qalu qad ja'ana nazirun wa kazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in. A lokacin da nadamar ba ta da amfani. To in baka gane wannan misalin ba, ko a ƙara maka wani. Annabi Nuhu alaihi salam, ɗan shi Kan'ana kafiri ne. Ga jirgin ruwa na tsira, Allah ya umarci Annabi Nuhu ya sassaƙa ruwa, abin nan jirgin ruwa. Ya sassaƙa jirgin ruwan, kuma aka nuna duk wanda ya shiga cikin wannan jirgin ruwan tsakanin mutane da dabbobi su ne suka shiga jirgin tsira. Ga ɗan Annabi Nuhu a gefe, ga Annabi Nuhu a cikin jirgi tare da masu imani. Annabi Nuhu ya ce, ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafiri.
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Annabi Nuhu alaihi salam ya ce, ya bunayyar kan ma'ana, ya ɗana, zo shiga jirgin ruwan nan na tsira, kasance tare da mu, wala takun ma'al kafiri, kar ka zamanto tare da kafirai. Ɗan Annabi Nuhu Kan'ana ya ce, a'a baba, ni ba ni tare da kai, sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma, zan hau kan wancan dutsen zai tsare ni daga ruwa. Annabi Nuhu ya ce, a'a ya ɗana, la asima al-yawma min amrillahi illa man rahim. Yau Ba wanda zai iya tsira daga wannan bala'in ruwan. Kai ka taɓa ganin ana yin ruwa ta ƙasa? Ruwa daga ƙasa, ruwa daga saman, ba Allah ba wa zai wannan? Yace ba mai iya tsira daga wannan sai wanda Allah ya marahama. Suna cikin magana tsakaninsu, tsakanin ɗa da uba, tsakanin Kan'ana da Annabi Nuhu, kawai sai ainihin igiyar abin nan, fakala bainahumal mauju, sai taguwa ta ruwa kawai sai ta gitta tsakaninsu, sai ta yanke communication din. Fakana minal mugraqin, sai Kan'ana ya zama daga cikin waɗanda Allah ya nitsar. Ba bari ka ji wani abin ban tausayi da ya fi ban tausayi. Ka san dangantaka tsakanin ɗa da uba. Ta wata mata da aka ba mu labari, an yi haɗarin mota, wajen mutum 12 ne a motar. Ana yin haɗarin motar ta kama wuta gaba ɗaya. Mutane na ji na gani, ana ji mutane na ƙonewa suna fashewa. Ita tana can a baya, a ɗin baya, an tunda motar ta juya ne an danne ta, ba yanda za a yi ta iya fita, amma tana da rai. Wuta na tahowa, tana tahowa, har ta ga wuta ta kusa kawowa kan sit ɗin da take, kuma ba za ta iya yunkurawa ta fitar da kanta ba. Sai ta sa hannunta, ɗan da ke goye da ita a baya, ta jawo shi da ƙarfi ta gaba, ta dunkula hannu ta doki gilas ɗin baya, gilas ya fashe, ta jeho ɗan ta baya, sai ta riƙa yi mai haka kawai, tana mai waving. Ita ta gwammace ɗan ya tsira, ita ta mutu. To, Annabi Nuhu duk da wannan ya faru sai ya koma yana addu'a zuwa ga Allah. Me yake cewa?
قال يا نوح إنه
Ka yi tsallake.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء.
Maganar Annabi Nuhu da yake roƙon Allah yana cewa innahu min
ونادى نوح ربه فقال رب إن بني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أرحم الراحمين.
Sai Annabi Nuhu alaihi salam ya riƙa kiran Allah mai girma da ɗaukaka. Wa nada Nuhu rabbahu. Annabi Nuhu ya kira Allah mai girma da ɗaukaka, ya Allah, ya Allah, ina roƙonka ya Allah, innahu min ahali, yaron nan Kan'ana yana daga cikin family ɗina, ya Allah ka tausaya masa. Allah ya ce innahu
وإن وعدك
wa inna wa'adaka alhaq, kuma alƙawarinka gaskiya ne ya Allah, wa anta arhamar rahimin, kuma kai ne mai jin kan masu jin kai. Sai Allah ya gaya wa Annabi Nuhu ya ce innahu
قال يا نوح إنه ليس من أهلك.
Wala tasalni.
ولا تسأل لما ليس لك به علم. إني أعظك أن تكون من القوم الجاهلين.
Sai Allah mai girma ya ce wa Annabi Nuhu alaihi salam, da yake magana ce tsakanin bawa da Ubangiji, ya ce Annabi Nuhu dakata da na roƙona, innahu laysa min ahadika, bai daga cikin family ɗinka. Innahu amalun gairu salih, shi aiki ne mummuna. Wala tas'alni ma laysa laka bihi ilmun, kar ka riƙa roƙona akan abin da baka da ilimi akan shi.
Kuma ina maka wa'azi, kar ka kasance a ɓangaren jahilai. La ilaha illallah. Bai kaga in kana da hankali, wa'innan dai misalan da aka kawo, to ya kamata ka tsaya kai ibada, ka neman makanka gatanci a gurin alkiyama, a gurin Ubangiji idan alkiyama ta tsayo. Amma tunanin ka tsaya kana neman tagomashi a gurin wani, a ka ɓata makanka lokaci. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Mi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salati. Kan ne ya same ka ne a hannu? Karyewa ne? Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ya baka lafiya, Allah ya baka lafiya, Allah ya sa ya zama kafara, Allah ya baka lafiya. Mu yi salati wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد ما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassuli da wannan salati da muka yi ma annabin mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu. Allah ka gafarta wa malamanmu da malaman malamanmu. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'anmu. Allah ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu. Allah ka hana mu ganin baƙin cikin duniya da na lahira. Bukatocinmu na alkhairi Allah ka biya mana. Damuwoyinmu Allah ka gusar da su daga gare mu. Allah ka zaunar mana da wannan ƙasa tamu lafiya. Allah, fituntunin da ke faruwa nan da can, Allah ka kawo mana ƙarshen su. Allah ka zaunar mana da wannan jiha ta Kaduna lafiya. Allah, abubuwan da yake faruwa na damuwa Allah ka gusar mana da shi. Allah ka zaunar mana da wannan ƙaramar hukuma lafiya. Allah, duk abin da yake faruwa na damuwa Allah ka gusar mana da shi. Allah ka zaunar mana da wannan gari lafiya. Allah kai mana taimako, kai mana jagora. Marasa lafiyanmu a gidaje ko a asibitoci, Allah ka warkar da su, ka ba su lafiya. Allah ka sa jiyar da suke yi ya zama kafara gare su. Allah kai mana gudunmawa, kai mana jagora. ربنا تقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.